اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل، لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Shehu ya ce, wa nazala lamma da a Quraizatu wan Nadiru Mu'azan wa Huzaifata wa Ammaran ila al-yahudiyyati ba'da waqati Uhudin. Wannan aya ta sauka ne lokacin da Bani Quraiza na Yahudawa da Bani Nadir na Yahudawa suka kiran Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu, suka kiran Fatihu Azerbaijan shine Huzaifatu dan Badr Yaman, suka kiran Ammar bin Yasir radiyallahu anhum ila yahudiyyati, suka ce suna gayyatar su su shiga addinin Yahudanci ba'da waqa'ati Uhudin, bayan an yaƙin Uhudu. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, shine waddat da'ifatun min ahlil kitabi, wata jama'a daga cikin ma'abota littafi sun so law yudillunakum, su batar da ku, wa ma yudilluna illa anfusahum, amma ba za su batar da kowa ba sai kansu, sai kuma kwatankwacin su. Yace li anna isma idlalihim alaihim, domin zunubin wanda suka batar a kansu yake. Wal mu'minuna la yudi'unahum, su ko mu'minai ba za su bi su ba. Fala yudilluna illa amsalahum, Ba za su fitar da kowa ba sai irinsu, wanda yake da ɗabi'a irinsu da rashin imani, shi za a yi wa haka sai ya bi. Wa ma yash'uruna, alhali su ba su san haka ba. To nan wannan ka'idar har yau a kanta ake ƙoƙarin ɓadda musulmi. Za a je a rufo abu, a yi masa rufa-rufa, a samu masani na ilimin psychology wanda zai nemi ina ne raunin mutane ike, wato weak part, sai a shigo musu ta nan, sai a jefa musu rauni, sai su ɗauka. Kusan yanzu waɗanda suke yadda Allah yana iya komai kaɗan ne, sai dai a baki. Amma in rintsi izo za ka gane mutane za su fallasu, ba sa iya yadda da shi subhanahu wa ta'ala. To suna irin waɗannan abubuwan har yau har gobe akan haka suke. A shiryo wannan, sai a shiryo wannan, sai a shiryo wannan, sai a shiryo wannan. Musamman yanzu da ake da irin hukumomi na dokoki na jihohi da na tarayya, yanzu nan sai a je a rufo wani abu daga wata ƙasa, sai a kawo, sai a yi doka a kai. Yanzu kamar dokar ƙananan yara, in ka zauna ka kalle ta kaf, ta 'ya'yan sheguci, irin 'ya'yan da aka yar a titi na ƙasashen Turai wanda ake so a musu galihu, amma 'ya'yan da suke da uwa da uba, Ƙur'ani yana tarbiyyar yadda za a yi musu, Annabi alaihi yana tarbiyyar irin yadda za a musu. Har ta kai Annabi alaihi salam yana cewa duk wanda ya ƙwace wa mace ɗanta bai yi famfara ba, ya raba ta da shi ko dan an sake ta sun yi fushi ya karɓe shi, Annabi alaihi salam ce farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawmal qiyamah. Allah ya raba tsakaninsa na masoyansa in kiyama ta tashi. To wanda suke da wannan, yaushe ake buƙatar wata doka daga kafiri ya rubuto teka nan ya ce ita za a aiwatar da ita cikin 'ya'yanmu? To haka suke ta yi. Su ko mutanen da suka isan su yin sai ga san addinin ba, sai a zo kuma a haɗa kai da ƙungiyoyi, a zo a yi ta bumbunkiya, ƙarshe sai a zo a yi wa mutane irin waɗannan abubuwa. To suna nan kullum haka suke. Waɗannan social media za ka ga suna ta shirye-shiryen abubuwa. Yanzu ka ga suna ta fito da abubuwa na yaran musulmi, sun fara cewa suna bautar Iblis, bautar shedan, kuma sun san shedan din ne, saboda wa'yansu dabaru da ake ana ta sakar musu, ana ta sakar musu, sai su ruɗu su ɗauka gaskiya ne. To wannan shine har yau kansa ake. Sannan za mu zo inda za ka ga halin da ake ciki yanzu, wanda aka yi ta shirye-shirye, suka tsare-tsaren da za a yi, saboda mafi yawan ƙasashe shugabannin sun zama a aljihun ƙasashen kafirai suke. Sun yi ƙoƙarin da za a ɗauko Ƙur'ani da Attaura da Linjila a haɗa su guri ɗaya, a mai da su littafi ɗaya. An da Allah ya ceci duniya yau, da yanzu a cikin aikin ake. Malaman Saudiya ne suka ce sam wannan ba zai ba wanda isa wannan. Ma da sun yadda sun miƙa wuya, to da yanzu an shiga wannan abu. Kullum a cikin irin wa'annan ake. In an zo ana zaune a ƙasa, sai a ce a yi dialogue, dialogue, a haɗu da wannan da wannan, wai a tattauna. To mu kuma in an zo da rashin basira, to sai a ce an yadda a tattauna ɗin. Babu dalilin tattaunawar, babu. Abin da ya sa babu dalili, akwai wata rana ba na mantawa, an yi taro a Kaduna, aka gama aka yi wannan bumbunkiyar, aka ce ai sai ai dialogue, ai kaza kaza. Allah ji Malam Ibrahim Umar Kabo sai ce to shi yana da magana, ya yadda za a yi, amma mu musulmi Ƙur'ani ya ɗora mana cewa sai mun yadda Annabi Isa alaihi salamu bawan Allah ne, manzan Allah ne, kuma wajihan fi duniya wal akhirah. Ƙur'ani ya gaya mana na Maryam al'azara mutuniyar kirki ce, tana cikin wa'anda Allah suka yi da ita siddiƙa. To ya ce to don haka musulunci ya yadda musulmi namiji zai iya auren banasariya, Kirista ko Yahudu, saboda shi in ya aure ta ba za ta sami suka a gurinsa akan Annabi Isa ba alaihissalam, ba za ta samu suka akan Nana Maryam ba. Ya ce to amma su kuma da ake sami da su sun sauka daga cewa Annabi alaihissalam yaudari ne. In suna kan wannan, to ba ran da musulmi za su tattauna da su ai. In dai suka sun yadda Annabi mayaudari ne, Ya zo da yaudara, ya yaudari mutane akan su alola su wane ne, to suna kan wannan, a ina musulmi za su tattauna da su? La tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Sai abu mai na hankali wanda za a tattauna, kamar yadda muka rubuce a can cewa Annabi Ibrahim alaihi ya riga Annabi Musa alaihi salam zuwa, ya riga Annabi Isa zuwa. To ta ya za a yi a ce ko Annabi Ibrahim alaihi yana bin addinin Annabi Isa da Annabi Musa? To irin wannan su ake yi, amma ba irin wannan ba shirme za a yi. To kullum akan haka ake. To kuma abin yana ƙara yin ƙasa, masu ilimi suna zama kaɗan, wanda suke da'awar ilimi ko suna shigewa gaba, a ƙarshe su je su ja mutane a faɗa rami. Matasa kuma tarbiyya tana ƙara yin kaɗan na ƙaunar Allah subhanahu ta'ala da imani da Allah, saboda haka abubuwa suke ƙara taɓarɓarewa. To Ubangiji yana nuna da ba wanda zai ɓata sai irinsu. Kun ga yanzu idan aka ce wani ya aikata wani laifi ko wani abu ba daidai ba, ina yake gudu? Ƙasashen Turai. Ko za su turo zo tafi nan, za mu kare maka yanci, za mu baka dama kai abin da ka ga dama. Ai kaga haka ake. Kuma na daman tsohon abu ne, lokacin da aka yi Tabuka aka dakatar da Hilal ibn Umayya da Muraratu ibn Rabi da Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu, aka ce ka a ƙara magana da su. Shi Ka'ab ibn Malik shine miji ƙarfi saurayi, yana zagawa kasuwa ya shiga je ƙasar Rum suka turo takarda, suka ce sun ji irin jafa'in da aka yi masa da irin takurawa da Annabi alaihi masa, ita honan za su naɗa shi sarauta ma gaba da. Tun Annabi na dare ake wa musulmi wannan, har yanzu kuma shi ake. Ko a nan ƙasar 'yan mata nawa ne suka yi kangara, Italy ta ɗauke su, ƙasa kaza ta ɗauke su tafi, ko su dinga jin daɗi su tafi, amma suka je suka gama mutuwa za su yi a ƙarshe. In suka mutu cikin kafirci to sun mutu bisa asara. Kullum akan haka ake irin wa'annan abubuwan. Ko yanzu yara suke son su tafi ƙasashen Turai, in suna neman biza cikin sauƙi, to sai su ce iyayensu sun matsa musu yin sallah, to yanzu kwasa ba su. Haka suke. Yau kun ga yau kwana 3 ai reshi ya juye da mujiya a Germany. Irin wayannan da suke Saudi Arabia, wani ya mata laifi ta wawure shi sai gudu Germany, ya suka tsare shi, suka ba shi kariya. Dama haka ake so da an san musulunci iya wani abu. Yanzu yau kwana 2 ko 3 an je wata kasuwa ana ciniki na Kirsimeti, ya buɗe wuta. Yanzu yau an kai shi kotu. Ya buɗe wuta ya kashe mutum huɗu, biyar, manya guda huɗu, ƙaramin yaro ɗan shekara 9 ɗaya, yau mutum 200 rauni, an rufe kasuwar. Kaga irin wannan da saboda shi ya yi laifi a can sun karɓo shi, to ba san ɗan kunama ba ne. Ɗan kunama ko ba ɗan goyo ba ne. Yanda iya wa addinin saka in ya zo su ma haka, in abin bai musu dai haka zai yi. To haka ake ta samun irin wayannan abubuwan, dole sai da tarbiyya da ɗora mutane akan hanya. Kuma za ka tarar yawan mutanenmu in an zo ana neman me suke so me ba sa so, sai su saki su ta faɗa. Shi ma ba daidai ba ne wannan. Cutar mutane ne a kai. Allah ji kan ba na Ibi Suleimanu Wali. Mun zauna da shi, in aka zo aka ce ga waɗansu suna wani kamfani yana yin wani abu. Baba, kana amfani da kaza, kuma me yasa kake ce tashi ka bani guri? Shi kenan ce ba zan ƙara ba zan daɗa ba. In na kuskura na faɗa masa iko a'a, ya tambaye ni shekaru na ko ya kalla, ya ga irin karatun da za a rubuta a kai wani psychologist na ƙasar Turai, ya je isa irin wannan a gaba, sai ya shekara 2 3 yana nazarin irin wannan, mai isa na tafi da wannan. To duk mai shekaru iri na, mai ilimi iri nawa haka yake, ya za a yi cusa abin da zai cire wannan a cikin zukatan sauran ba tare da an sani ba. Haka suke yi. Ma mutane ba su ɗauka haka ake yi ba, kullum a haka suke mana. Sai ƙur'ani ya ce ya ahalar kitabi, ya ma'abota littafi, lima takafuruna bi ayatin lahi, saboda mu kuke kafirce ayoyin Ubangiji shine Alƙur'ani, wa antum tashhaduna, alhali kun shaida cewa annahu haqqun, Alƙur'ani gaskiya ne, kun san haka, amma sai su take saboda tamanin duniya ƙanƙani, cewa in suka yadda suka Qur'ani gaskiya ne, to ai kuma kimarsa za ta zube, sai abu Annabi alaihi salatu wassalamu su ma su mabiya, su ko su suke so za a ci gaba da yawa biyayya. Sai Qur'ani ya sake cewa ya ahlal kitabi, ya ma abota littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batili, saboda me kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya da gaskiya, ku cuɗanya su don ku ɓadda su, wa taktumuna al-haqqa, kuma kuke rufe gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali ku kun san annahu haqqun, cewa gaskiyar gaskiya ce, wa ta'lamuna ma ala katibil haqqi min al-ismi, kuma kun san abin da yake kan wanda ya ɓoye gaskiya na zunubi, duk kun san haka, amma sai ku cuɗanya ƙarya da gaskiya kuma ku rufe gaskiya kuna sane. To wannan ɗabi'ar su ce a haka. In an zo taktumuna al-haqqa ɗin nan shine siffofin Annabi alaihi salam wanda a Taura ta faɗa, Annabi ya da siffarsa kaza, siffarsa kaza, siffarsa kaza, Linjila ta faɗa siffarsa kaza, siffarsa kaza, to sai su rufe shi, duk su rufe shi a littattafan, ba sa bari a sani. Sannan aka zo ayatul rajimi sai su rufe su, an zo za a karanta sai sa wani babban ɗan yatsa sai dafe gurin, sai a wuce ba a karanta gurin ba. To suna ta ɗauke irin wannan. To amma da yake Allah wato almusawwiru ne, da ya tashi duk abin da suka rufe da sifar Annabi alaihi salamu sai ya buɗa ta mu'jiza suka fito. Kun ga ɗan na Khadija radiyallahu anha wanda Annabi sama ya riƙe, wanda ta haifa kafin Annabi alaihi aure shi, yana cikin da suka faɗi siffofin Annabi alaihi da sun gane shi. Sai na Ali radiyallahu anhu ya faɗi siffofin Annabi alaihi salam. Sai da Hassan da Sinal Hussein sun faɗi siffofinsa alaihi salam, saboda baya ɗaga kai sosai, ko shi kansa na ƙasa, su kuma suna yara yana ɗora su akan cinya, ƙeyarsu tana kan cinyarsa mai alfarma mai albarka, idan su kuma yana sama, to suke gallinsa sosai. Sai kuma lokacin da ya tafi hijira, da ya bi ta gidan na Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, ya nemi a bashi nono, aka ce babu. Lokacin da ya ga wata akuya zaga a rama, ya ce wannan fa Allah ya sa mai kyan kai ce. Sai ta ce in kaga za ka iya tatsa, na yi maka izini. Ya karɓa ya taɓa ta, hantsa ta cika, ya karɓi ƙwarya ya tatsa, ya tatsa ɗaya, biyu, uku, sai ƙwarya ta cika. To ya ba ta ta sha, duk suka sha, sannan shi ya sha a ƙarshe alaihi salam. Sannan ya karɓa ya sake tatsa, sai da yi tatsa ta kai 30 da kamar huɗu, shikenan sai ƙwarya ta cika. To lokacin da zai yin, ya zage hannunsa haka, ya zage ya saki jiki, yana ita ko ta koma gefe ɗaya, ta yi sai da ta yi masa lauha bakwai, ta kalli fuskarsa alaihi salam tsaf, ta faɗi yadda take. Sannan ta kalli daga ƙirjinsa zuwa kusan cibiya, ta faɗi yadda zubinsa yake, ta faɗi dole naman jikinsa da tsawon irin yadda wato gaɓoɓinsa suke da 'yan yatsu, ta faɗi wannan. Ta faɗi yadda yake magana alayhi salatu wassalamu. In ya tashi jimlarsa da yake yi, baya yin ta gajejeru ya haɗiye manufa ba ta fito ba, baya yin ta doguwa wacce ta gaba za ta mantar da ta baya, daki daki daki. Sannan kuma yadda kalmar take fita, kamar mutum ya ɗauki carbi haka yana saka kwas kwas kwas, haka take fita. Sannan ta faɗi irin sautin, yadda sautinsa yake fita alaihi salam, ta faɗi kwarjininsa, ta faɗi yadda in ya faɗi magana wa'annan za su shiru, in ya ce a umarni nan da nan za su ga sun tace, daga ganinsa gininsa baya buƙatar mai gadi. To kaga wannan mu'jiza ce ta salasa, duk abin da suka ɓoye sai wanda suka zauna da shi suka fito da shi gaba ɗaya. To wa qala da'ifatun min ahli alkitabi, to ga wani makircin kuma, wata jama'a daga ahlul kitabi, minhum Ka'ab ibn al-Ashrafi, daga cikin sa akwai Ka'ab ibn al-Ashrafi da Maliku ibn al-Daifi da Maliku ibn al-Daifi da su Ibn Sallam, manya-manyan Yahuda ne gudugun gudugun, masu sharri, masu sharri. Ka'ab ibn al-Ashrafi da ya fara cutatar da Annabi alaihi salamu, Sai da annabi ya nemi taimako, ya ce wa zai ce min maganin wannan? Nan da nan suka ce za su Hausu da Khazraj suka taso. To ya za a yi? Sai Muhammadu ibn Masalamata ya ce to ni mace ɗaya ce ta shayar da mu, akwai dangantaka tsakanin da shi, zan maka maganinsa. Dan ummahatul mu'minina, matan annabi, sai yake gazali da su, ya dinga waƙa yana nuna kamar soyayya tsakaninsa da su. Annabi ce wannan yana cuta ta. Shine Ka'ab ibn al-Ashrafi isi shi Muhammad ibn Masalamata ya je ya same shi, suka tattauna. A lokacin ya yi aure, an masa gyaran fuska, an yi komai, ya zama kwasai-kwasai a wannan lokacin. Sai ce rance yake so, shi ai kaza kaza. To jingina, sai ce wai sai dai kama matarsa ya bashi, ita ce jinginar, ran da ya dada kuɗin sai a bashi matarsa. Ya ce ka san mu yanzu musulmi ne, mun musulunta, musulunci bai yarda da wannan ba. Sai ce ko kuma ka yarda in baka takobi? Ya ce yauwa. So da ya san su musulmi a lokacin takobi suke aiki wajen yaƙe-yaƙe, in ya karɓa ya kashe shi zuwan yaƙi, ba zai je amfani takobi ba. Shi kuma yayi ne saboda in an ce za a karɓi takobin, ya ga takobi ba zai tsorata ba, ba zai kuma ɗau mataki ba. Saboda haka aka je, da aka gama suka tafi da sauran, ya ce idan ya fito to fa ku kansa. Ana zuwa ya zo ya ga takobi bai damu, kawai suka yi kan suka kashe shi. Har yanzu gidansa yana nan, har gidan mun je mun gani, har rijiyarsa da yake ɗiban ruwa da komai tana nan. Mugun wato bai hude ne, muki ne na ina na ha. To aka hutar da annabi sun daga sharrinsa. Shi ma Ibnu Salam da ya irin wannan, shi ma sabon suka bi shi har gida suka gama da shi. To da annabi alaihi sai fara ɗaukan wannan matakin, to duk wani shaki tantiri mara kunya sai ya hau siddi, ya tabbatar babu saura. In annabi sai ce yayawa ne, to zaki ne ya gunji a dokar daji, ba shi da sauran kwanciyar hankali. Wa'annan su kuma sa suke da annabi sai faɗa taka aiki nan amin. To haka suka yi. To shi wannan jama'a ta Ahlul Kitabi sai suka ce ga wata dabara da muka samu wadda za mu ɓadda musulmi. Kaga aminu billazi unzila alal ladzina amanu wajhan nahari, ku ba da gaskiya ga abin da aka saukarwa da muminai amma a farkon wuni, wakfuru akhirahu, kuma da yamma sai ku kafarta, la'allahum yarji'una, ko wasu muminai sa da daga addinin masu da daga rakiyarsa. Kaga wato a hada sun yi addinin musulunci sun yi na kafirci, kamar yadda za ke so hada a Taura da Linjila da Ƙur'ani guri ɗaya, musulmi su tafi da su a ce duk addini iri ɗaya ne. To Kabe ibn al-Ashrafi da irin su suka kawo wannan shawara, a ce da musulmi an yadda da Ƙur'ani, amma wani lokaci kuma sai a ajiye shi, sai a ɗau wani kafircin a tafi a kai. Da yin haka da yin haka sai kuma a ƙarshe sai a yaudari musulmi a ce to ai mu ne masana, tun da kuka gama mun da safe mun yadda, da yamma ko mun da ba haka ba, to ai kun ga mun gano ba daidai ba ne wancan na farkon, wannan shine daidai. Saboda haka sun yaudari musulmi. Shine yarji'una an dinihim iz yaquluna ma raja'a ha'ula'i anhu ba'da dukhulihim fihi. Wa'annan ba su dawo daga rakiyar addini ba bayan sun shiga ciki, wahum ulul ilmi, alhali su ne ma'abota ilimi, illa li ilmihim bi budlanihi, sai dan sun san addinin ba daidai ba ne. Makidatan shawaruha bainahum, wata makida ce da suka yi shawara tsakaninsu, fa zahara Allahu qabla fi'lihim, sai Allah ya bayyana ta kafin ma su aiwatar. Wannan ba su san an sani ba, Qur'ani kawai sai faɗi ga abin da suka yi, to ko sun fito da shi ma ba wanda zai karɓa. Ya ce wala tuminu ay la tusaddiqu, kada ku yadda ku ba da gaskiya ko ku amince illa liman tabi addinakum, sai wanda ya bi addinin ku na Annabi alaihi salatu wasalam wanda ya zo da shi. Sai ce qul lahum ya Muhammad innal huda hudallah salama, innal huda hudallahi, shiriya shiriyar Allah ce, allazi huwa al-islamu, wanda shine musulunci, wa ma adahu dalalun, waninsa to bata ce. Wal jumlatu i'tiradun baina tuminu wa mafa'ulihi, ita jumlar Illa liman tabi'a dinakum qul innal huda hudallahi, i'tiradiyya ce, wato ta shiga tsakani. Ai la tuminu an yuta ahadun misla ma utitu, shine a jumlar. Wannan shiga tsakani ta yi, kar ku amince an yuta ahadun, cewa an ba wa wani misla ma utitum, irin abin da aka ba ku na Qur'ani, kar ku amince an ba wani irinsa. Minar kitab, shi akwai wani littafi shi ma gaskiya ne kamar Qur'ani, kar ku amince. Ai la tuqirru, kar ku yi ikirari ku tabbatar bi anna ahadan yuta zalika, cewa wani an bashi irin wannan, illa man tabi addinakum, sai wanda ya bi addininku, aw yuhajukum, ko kuma kar ku yadda ku amince su jayayya da ku akan abin da ba da su ce muku ai in ba ku yadda ba ma to za mu yi jayayya da ku inda rabbikum, a gurin Ubangiji gobe kiyama. Qur'ani ya ce kar ku yadda da su. Duk wannan la tuminu din a kansa take. An yi wuta ahadun misla ma utitum, kar ku amince an ba wa wani kwatankwacin abin da aka ba ku, ko ku amince cewa su za su hujjatayya da ku a gurin Ubangiji, kar ku yadda da wannan. Hadafin ala an yuta wa damiru li ahadi li annahu fi ma'anal jam, shi ma'anar jam yake, ai la tuminu anna ahadan yaghlibukum bil hujja, kar ku yadda cewa wani zai iya rinjaya ku a wajen hujja inda rabbikum, a wajen Ubangijinku yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Qala ta'ala, sai madaukake ce kul innal fadla biyadillahi, ka faɗi cewa falala tana gurin Ubangiji, yutihi man yasha'u, yana ba da ita ne ga wanda iso. To anan ina so mu ƙara fahimta, duk abin da kuka ga yawa wani, Allah yawa wani, to baka da tambaya, ba wata cancanta da wani abu za ka gani a gurin wani na baiwa ka ce da me ya cancanta. A'a, cancanta ɗaya ce tak, duk abin da iso zai maka to yana so, to ita ce cancanta ka kawai. Kuma duk wanda iso zai wa to shine cancantarsa, amma iyayensa ne suka yi wani abu, shine wani abu babu. Kawai in dai iso zai yi to ka cancanta, ko ba wanda ya sai tambaye shi. Malikul muluki iza wahab la tas'alanna anis sabab, sarkin sarakuna ya kyauta kar ka tambaye shi dalili. Kib ala haddil adab, tsaya akan ladabi, kar kaiwa wanda ya isa wauta, ba a kawai sai ka tsaya. Saboda haka in ka ga baiwa gurin bawa to kar ka ja, kar ka ja, kar ka yi hassada. In mulki ya bashi ƙyale, in dukiya ya bashi ƙyale, in ilimi ya bashi ƙyale, in farin jini ya bashi ƙyale, in kyan kira ya bashi ƙyale, in wata fasaha ya bashi ƙyale, ka bi shi kurin. Wannan bai cancanci kuma sai dan shi ya so kawai ya masa. Shi kenan sai ka karɓa ka zauna lafiya, kuma falalarsa tana da yan ka roƙe shi kai ma sai ya baka. Yasa za ka roƙi Allah kar ka ɗauka akwai wani abu da yake da girma, kar ka yi. Ina ai Allah kawai za ka kalla. Yanzu in ka ce za ka roƙi Allah ya baka sarautar duniya gaba ɗaya, kar ka yi ɗar, ya isa ya baka. In dai ya ansa kawai sai ya baka, kuma duniya sai ta bi ka, ba wanda ya isa. In so kake a ce a tarihin duniya ba wanda ya taɓa kuɗi irin ka, ka roƙe shi kai tsaye, ya isa ya maka. Ba abin da yake gagara gagare shi, ba abin da ba shi da talauci. Iko ne mutlaki, mashi'atuhu mutlaka, ba abin da zai tsaye da ita. So da ka sai dai in bai so ba, amma in ya so shine sai qul al fadl bi yadillahi yutihi man yasha, yana ba da ita ga wanda iso. Fa min aina lakum annahu la yu'ta ahadun misl ma utitum, aina kuka samu cewa ba za a ba wani kwatankwacin da abin da aka baku na littafi ba? Wato shine Annabi alaihi salam ba a bashi ba, sai da shi ba. Sai ce wallahu wasi'un alimun, Allah mai yalwar baiwa ne, alimun kuma sani, shine san inda yake saka kayansa. Wasi'u kuma shine mayalwaci. Tun da Allah yake, tun daga kan Annabi Adam alaihi har yau har tashin alkiyama, Allah bai taba maimaita mutum ba, kowa shi kaɗai yi shi. Ko da sun yi kamanni iri ɗaya, murya iri ɗaya, sai ka samu wajen fahimta yadda suke gane abu da irin hali sai sun bambanta, da arziki da abubuwa. Bai taɓa maimai na mutum ba, kowa shi kaɗai shi, alam ne mai zaman kansa.
In ka kalli itatuwa na duniya ga baki ɗaya, tun daga itacen da aka fara halitta har wanda za a yi tashin kiyama a kansa, Allah bai maimaita ko ba zai taɓa maimaita. Duk ganyen da ka sani sabo ne, zanen da yake ciki da abin da yake cikinsa bai taɓa maimai ba. Saboda wanda ba shi da yalwa shine in ya sai ya sake daban ko sai ya sake maimaitawa, shi ko ba ruwansa da wannan. In ya wannan, wannan zai, saboda wasi'u ne. Saboda haka in wani abu izo, kar ka tauye shi, kar ka tauye shi, tsaya a nan. Eh, ba a yi wa Allah haka. Bari in ba da misali, amma da kaina, dan larura ce. Ni ina daga cikin wanda muna jami'ar Bayero lokacin muna digiri, sai na ce ina jin ba zan taɓa zuwa haji ba. A wannan lokacin kuɗin zuwa haji naira 4,000 ne. Hudu, su ta ina zan samu 4,000? Karatu nake. In na gama karatu ba ɗan kasuwa ba ne ni, aiki zan ƙarshe. Bisa zan tara wannan. Sai sauran akwai Dr. Awal Shawish, da akwai Dr. Bashir Ramadan Mustapha, akwai Malam Hudu Uba, suka ce a'a, ba kai daidai ba. Sai na ce to astaghfirullah, na janye. Ran Litinin muka yi, ran Talata kuwa sai maka ta tabbata a gurina. To shikenan, eh, ba shi gari kawai sai gashi ina zuwa na ce musu kunga kuma Allah ya zanje. To da aka yi wannan, muka je da azumi, aka gama, muna dawowa akwai ɗalibi na mai ƙaunata, Alhaji Idris, sai ya ce to tun da ka je wannan, to sai ka je aikin haji. Muka je ni da Alhaji Yusuf, ya ɗauke muka je banki ya ɗebo kuɗin, ya ce ga su, muka je Pilgrim Bond muka biya, aka bani receipt. Ana zuwa, to lokacin undergraduate ne, sai jami'a ta ce wannan karan duk wani mai karatu a jami'a ba zai je aikin haji ba. Shikenan muka shiga wannan. Duk professors ɗin nan suka ce da ni ka yi haƙuri, ya sha ba zan tada hankali na ba. Muka je gurin sakataren hukumar alhazai na wannan lokacin, sai ya ce shawarar da nake baka, ka yi haƙuri, wani lokacin kaji. Sai wani ma'aikaci shi kuma ƙarami ya ke je ka kurin, ba komai, ka je kai addu'a sai Allah ya kare ka. Ya ce to wannan haka yake, amma abin da wa'annan suka faɗa su ne manya masu hankali da hange. Muna gama nan, sai Alhaji Yusuf ya ɗauke, sai muka tafi gidan ciyaman na hukumar alhazai ɗin. Muna zuwa gidansa da rana a tsaka ya gamu, sai ce lafiya? Ya ce lafiya galo. Ya ce zuba shayi ka sha tuku. Muka zuba shayi muka sha, muna cikin shan shayi sai ya ce to me yake tafe da kai? Sai ce magana tafiya hajji ce da jami'a ta ce ba za ni ba. Sai ce za ka tauye wasi'u? Haka ya ce ne. Shi ta ce sa na faɗi wannan wasi'u za ka tauye shi, za ka ɗauka iya nan arzikin zai maka kurin, iya wannan shine abin da zai maka, za ka tada hankalinka. Ya ce a ajiye wannan karatun yana da lokacin yi, za ka yi ka gama wancan ko ba shi da iyaka, sai ka zo ka yi. To kaga wannan umrar da muka yi ita ce umrata ta 41. Kaga wasu kenan. Haka ya ce da za ka tauye kanka, ka tauye wusku nasa da yake da shi, wannan yalwar tasa, za ka ɗauka iya wannan kujerar kawai za ta tsaya, zai buɗa maka. Sai na ce masa na yadda shi kenan. Malam, da abu ya dawo, ikon Allah, wata shekara ɗaya biyu sai aka waye gari a jami'ar ina cikin wanda suke ba da izini a tafi. Ne ya dinga sa hannu, aka kuma ce an ba su dama in sun dawo a yi musu receipt. Aka yi receipt ɗin, aka gama format ɗin da na yi ni da kaina, wadda ita ake cike abun, da jami'a ta duba sai aka ce format ina shine karɓaɓɓe, dukkan faculty a kansa za a tafi. To kaga wasi'un alimu ne, mai yalwa ko masani. Zaka duk ran da mutum ya wauta to sai cuci kansa, amma Allah ya fi ƙarfin komai, ba abin da yake gagarar subhanahu wata'ala, ba kuma abin da yake ƙuntatarsa.
Sannan masani ne. Sannan ya katassu bi rahmatihi man yasha, yana keɓantar wanda iso da rahamarsa, ita kuma da ita yake komai na halittarsa gaba ɗaya. Domin arrahmani ne, arrahimu ne, komai da ita yake. Sannan rahamatuhu wasi'at aw sabaqat ghadabahu, rahmat ta riga fushinsa, komai da ita yake. Ko annabi alaihi salatu wassalamu da mutane suka kangare musu, in bala'in ya taho azaba za ta rufe su. Su waɗanda suke annabawan alaihi da mutanensu, sai na je nahu bi rahmatin minna, da ita ike komai, na tsirar da shi da rahamata. Komai za a yi, wannan rahamar ita ce tsiranmu. Saboda haka isa ake roƙonsa. Annabi Ayyub alaihi ya gamu da wannan musifu da ya zo a ƙarshe, abin da ya roƙe shi kenan, wa anta arhamur rahimina. In bala'i yawa kamar yadda ake ɗinnan da abubuwan da suka sha kanmu, to wannan rahamaniya ita ake ta yi. Na so wance mana ma arrahmanir rahimin da ake, Allah ya sa an yi sama da miliyan 20, fatan mu Allah ya amsa. To yana keɓantar wanda iso da rahamarsa. In ya keɓanci ba da rahamarsa, shikenan an gama, ba kuma wanda ya sai da ita, wanda ya sai raba shi da ita. Sannan ko ba shi da wata cancanta sai Allah ya so, in ya so shikenan. Wallahu zul fadlil azimi, Allah shine ma'abotan falala, ma'abocin falala, falala kuma mai girma. Nas'alukal azima min fadlikal azimi, nas'alukal azima min fadlikal azimi, nas'alukal mazida min fadlikal azimi, nas'alukal mazida min fadlikal azimi, nas'alukal mazida min fadlikal azimi. Sallallahu wa sallam wa barik ala abdika rasulika Muhammad alaihi wasallam. Raddun lahum ablagu min al-awwal, raddi ne ga su wa'ancan wanda ya fi na farko kaiwa mutuƙa. Sha yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Wanda zai takure falalar Allah, faɗi ne da ita kawai, zuba ta yake yi, wanda ya so sai ya ta masa, ta tura masa, ta tura masa. Haka yake. Muka kalli tarihin Salman al-Farisi radiyallahu anhu, za ga wallahu zul fadlil azimi. Bautar wuta suke, mahaifinsa ya tsare shi a gida, wanda hura wuta ba abin da ake. Dan babba ne mai mulki ga dukiya. A ranar sai ce zai fara fita. A ranar ya haɗu da wani rahibi, sai fahimci bautar wuta ba daidai ba ne. Ga shoban ya ɗaure shi. Aka zo aka yi ta fama, ya ƙoƙari ya haɗa kai da rahibin, aka samu ya kwanci ya gudu. Suka fita. Ya sa masa suna Salmanu, dan da sunansa Rauzaba. Ke ka ce kai balarabe ne, sa kaya da Laraba. Ya haɗu da wani mai ibada, shi kuma ashe mayaudari ne. Dan da ya ce a taimaki talakawa a yi kaza, aka bashi, sai buɗe haƙa rami a gidansa duk ya bumbunne. Ya dinga wahalar Salmani yana ta kawo masa kuɗi. A ƙarshe ya zo mutuwa, ya fallasu. Aka ga abin da ya tattara, duk wanda ya kawo kuɗi sai ga kuɗinsa a jibge, a jibge, a jibge. Salmanu daga nan ya tashi, shi dai gaskiya yake nema, yana neman gaskiya, yana neman gaskiya. To Allah ya shirye shi, fadalullahi yutihi man yasha. Sai je samu wani na kirki, ya dinga bin sa, ya dinga bin sa, ya dinga bin sa. A ƙarshe ajali izo. Sai ce to ni fa gaskiya nake nema, to in kada sai ya zan yi? Sai ce masa ya tafi gari kaza, in ya je zai haɗu da mutum a can. Ya tafi ya haɗu da shi, nan ma ya dinga bin sa, shi ma ajalinsa izo. Sai ce masa in ka mutu ina za ni? Shi ma sai ce dasa guri kaza za ka. Ya tafi. Shikenan a ƙarshe tura shi Amuriya, daga nan shi ko tura shi Wadil Ƙura. Ko daga Amuriya ne ya ce to ba sauran wanda yake kan daidai sai annabi da zai zo, wannan shine kawai kankat, shine mai ɗungurungun. Sai shi to ya zan gane shi? Sai shi da abu uku. Abu na farko, baya cin sadaka. Abu na biyu, yana cin hadiya. Abu na uku, akwai tambari a bayansa na annabta, amma garin da zai bayyana akwai dabinai da yawa. Saboda haka sai ya taho da garken tabbobi fal, Yana zuwa sai roƙi wani bafataki, ya ce yana so ya kai shi garin da yake da dabinai. Sai ce kana cikin ni'ima da kuwa za ka tafi guri wanda yake sahara babu wani jin daɗi. Ya ce ni dai haka nake so. Ana zuwa Wadil Ƙura sai ya yaudare shi wajen ɗiban ruwa, sai ya ɗaure shi. Sai ya kira ce jama'a ga bawa na kawo, ya kwashe dabbobin ya sai da Salmanu. To fadlullahin dai ya tasu bi rahmati man yasha. Shikenan Salmanu ya zama bawa ba yanda zai, radiyallahu anhu. To wanda ya tashi sayansa kuma sai ya zama Bayahudi ne daga Madina. To kaga fala ake sa tura shi inda ake so. Shikenan sai tafi da shi Madina, zuwa ya ga yanayin garin sai ya gane garin ne. To ana haka yana kan dabino sai ya ji waɗansu mutum biyu sun tau suna hira. Na cewa wani bako ne yana nan a Quba, an tare ana ta zuwa, an ce annabi ne. Sai sauko da sauri, yana saukowa da sauri ya ce me kuke faɗa? Sai ubangidan ya zabga masa mari, kana bawa ina ruwanka da zancen annabta? Sai shiru. Da ya gama aikin sai ya je samu sanayya ta dabino, sai je samu annabi a mutum a Quba. Sai je ce ga wannan, yana ajiye masa, ce sadaka ce. Sai ga annabi alaihi ya maza ya janye hannunsa, ya suna bakar sai ku ɗauka ku ci. Sai aka sake kwana biyu sai sake samun dabino, yana kaiwa sai suna hadiya na kawo maka. Sai ji annabi alaihi ya ce bismillah, ya ɗauka sa a baki, ce biyu ta samu, saura ta uku mai wuyar gani. To sai ya shiga cikin garin Madina, sai aka yi rasuwa. Annabi alaihi ya tafi makabarta, Salmani ya shigo yana rara gefe yana auna ya zai. Annabi sai fahimce shi, sai shi kana so ka gani ne? Sai ya buɗe masa, shine sai ya gani. To anan shikenan sai ya yadda, sai ba da gaskiya. To Yahuda fa suka ce bi san zancen ba, yana bawa zai wannan, to sai dai ya fanshi kansa. Aka ɗora masa dasa itacen dabino. Dasa itacen dabino adadin ne na manta, kuma so ake dabinan a shekara sai ya ‘ya'ya. Annabi alaihi salam ya ce mu je, ya karɓa duk ya dasa su da hannunsa, kuma duk suka kama, kuma suka yi ‘ya'yan a shekara. Shikenan aka samu Salmanu ya kuɓuta ya zama ɗa. To ya zama ɗa, aka zo gazotar Ahzab. Da aka zo gazotar Ahzab, shi ya ba da shawara yadda za a yi wannan gwalalo, wanda Laraba ba su san wannan ba. Annaba sai karɓi shawara. To a wajen yin gwalalan ne da aka zo sai aka ce Salmani ina zai shiga. Su muhajiruna suna cewa Salmani ya shiga cikinsu, ansari suna cewa shiga cikin. Sai annabi ya ce duk ku huta, Salmani mai na ahlul baiti. Shikenan ya samu wannan, yana yi kawai ba shi tambari, ya masa kyauta wacce take gagaruma. Kina aka zo aka yi aiki, sai annabi alaihi ce inna Allah yarda bi rida Salman. Allah yana yarda da yadda Salman, duk abin da Salman ya da shi Allah ya yarda da shi. Wa yaskhadu bi sakhadi Salman, yana fushi da fushin Salman. Wa innal jannata latashtaqu ila Salmana aksar min ishtiyaqihi ila aljanna. Aljanna tana burin Salmani ya shigo cikinta sama da yadda Salmani yake burin ya shiga aljanna. To kaga fadlullahi ne yutihi man yasha, wallahu zul fadlil azim. Muna roƙon Allah imana sa tara ta arziki, Allah tarfa mana irin wannan albarkar, Allah tarfa mana irin wannan albarkar, Allah tarfa mana wannan irin albarkar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalam. 20 da na to.
Mun gode Allah.
Oh.
Yahudawa tun a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam suke wahalar da musulmi, suke wahalar da musulunci baki ɗaya. To ga shi har a yanzu magana sai ci gaba yake. Fuskoki da dama, fuskar labarai, fuskar kuɗi, fuskar yaudara. Ya ga mu a wannan lokacin da za mu ɗauka wanda zai zama izina da irin halin da muke ciki a yanzu dangane da shawarar su. Maka ƙara maka na biya maka bukatunka. Ga kuma bayan saboda
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A kullum shirye-shirye suke yi, conferences suke shiryawa da masu cikakken hankali da basira da hange a cikinsu. Kuma da abin da suka faɗa musu aiki suke da shi. Akwai taron da aka taɓa yi na karanta a wata mujalla. An haɗu kowa da fefa, amma shi ɗaya da izo ko takarda bai riƙo a hannunsa ba, sai da aka koɗa shi, aka koɗa shi, aka koɗa shi, ce kwangere ne. Da ya tashi sai ya ce, duniya cike take da zalunci, amma babu wanda zai iya maganin zaluncin sai musulunci. Shi kaɗai zai maganta zaluncin da duniya take ciki. Aka yi shiru, sai ce to ni kuna da maganin da za a yi maganin musulunci. Ya ce abu uku ne. Na ɗaya, a yi ƙoƙari kada musulmi su san ilimin technology, ƙere-ƙere, sai dai su zama sun rataya a wuyan kafirai. Komai nasu, cokalin nan sai dai su, alluran nan sai dai a siya a gurinsu, komai sai dai a yi a gurinsu. To idan wannan ya zama haka, to mun shiga matsala. Ma'aikatu nasu ne, masana'antu da kayayyakinsu ake yi, da su za mu dogara. Kaga ɗaya? To abin da yake cikin wannan, akwai littafi da aka yi a kan tahrimul khinzir bayna ɗibbi wal fiqh. A cikin littafin daktoci uku ne, ɗaya ɗan Saudi Arabia, biyu 'yan Sudan. Su suka je suka yi research akan alade da irin mako makon alade, ɗan mako kaza ga irin abin da ake aiwatarwa da shi, ɗan mako kaza ga shi, da adadin da Faransa take samarwa a duk shekara, da wanda Amerika take sawa a duk shekara, da wanda China take sawa a duk shekara. Suka gama, sannan suka ɗauko kitsan alade suka auna shi, suka faɗi irin dafi da cututtukan da suke ciki. Tsokar alade suka faɗi yadda take, fata alade suka faɗi yadda take, kashin alade suka faɗi yadda yake, suka gama kaf. To da suka gama sai suka ce, to yau fa ga abin da ake ce, ko kwana 7 ba a yi ba, ake Amerika tana ta kiwon aladu saboda dashen zuciya. A gida suka ce min, a me alaƙa? Na ce alaƙa ɗaya ce, don ba ku karanta kun gani ba. A cikin magungunan da ake sawa an yi wa mutum operation, a sa nan da nan ciwon ya dausashe, sai an haɗa shi da man alade. Wanda ake haɗa shi da sinadarin saniya yana daɗewa bai warke ba. Ya ce to kun ji wannan. Sannan sabulun wanka, akwai inda suke sa sinadarin alade a ciki. Man goge baki, man girki, duk sai da ya fitar da suka fitar da irin alamomin wanda in ka gan shi babu alade, wanda ba wannan akwai alade. Amma a ƙarshe abin da suka kai ga shi finding da solution, cewa ba mu fita ga musulmi sai ɗayan biyu. Ko musulmi su tashi su yi masana'antu nasu na kansu, wanda za su dinga yin magunguna da abubuwan amfani na wanka, na wanki, da abin da ya shafi girki, su da kansu, to shine mafita. In ba za su iya ba, su ɗebi kuɗinsu masu yawa su zuba a cikin wayannan manyan ma'aikatan. Shi bature kuɗi yake so, ba yahude kuɗi yake so. In kana da ƙarfin jari kana da faɗa a ciki.
Duk abin da kuka ce ba kwa so a sa ba za a sa ba, don ka ku cire jarin ku. Ce wallahi musulmi sai da wannan za su fita. To kaga ɗaya kenan wannan ɗin. Sai ce na biyu, kar a bari musulmi su iya aikin soja. Lokacin da suka ɗaga sai a tura aje a yi ba ba a mamaki su, shi kenan. Na uku wanda ya fi kowanne shine a yi ƙoƙari duk inda musulmi suke shugaban su zama a sharare wanda Allah ba shi da kima a gurinsu. In aka ɗora musu irin wa'annan, defense na ƙasa, tsaro yana hannun shugabanni, tattalin arziki da taskar ƙasa tana hannunsu, siyasar duniya da magana da sauran ƙasashe tana hannunsu. Saboda ka sai yadda suka yi, saboda ka musulunci ba abin da zai iya motsawa in irin wa'annan ne suke shugabantar musulmi. Ko yau haka ake. Don ku gane sharrin da Yahudi suke mana, haka muke zaune kwa suke baki. Sai malami ya fito yana ta ɗaura gindi sun shiro sharri, sai dinga kafa hujja wai ya kamata a yi kaza kaza, shi bai gane abin da ake kulla mana ba. Ka gane yadda suke yi? To saboda haka su abu ɗaya ne maganin wannan, sai mun yadda Annabi alaihi gaskiya ne, Ƙur'ani gaskiya ne. In muka riƙe wannan ba mu da shakku, kamar yadda na farko suka, Imam Malik ya ce la yasluhu akhiru hazihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Wannan ƙarshen ba za su gyara ba sai abin da farko suka gyara da shi, shine al-yaqinu, yaqini akan Allah. Sai ka samu wannan. Na gaya mana sunan Allah wasu a kaina don mu sami yaƙini haka Allah yake. Wannan yaƙinin da ba mu da shi yau shi ya cuce mu. Shugabanninmu wannan yaƙinin da ba su da shi, kalma Allah shine malikul mulki tutul mulka man tasha, ba su yarda da ita ba. Suna ganin akwai godfather, akwai wata ƙasa da za ta riƙe maka mulki, in ba ita ba za ka yi ba. To sai mun samu wannan yaƙinin, sannan kuma sai an samu zuhudu, gudun duniya. Daga ran da aka samu wannan, to duk abin da duniya za ta tsara na ta karya musulunci, to kwatankwacinsa shine ka zo ka sami inuwa da rana, ko tifa dubu nawa za ka zuba don ka rufe ta, bata ko ba za ta rufe inuwar ba. In za ka ɗauko ka tafi da duniya ka haƙe inuwa, ba za ta haƙo ba. To haka musulunci yake in dai ana riƙe da shi. Sannan wanda yake ƙoƙarin ruguza shi, in kana so ka gane shi shine ka zo ka haɗa wuta ganga ganga tana ci, shi kuma ya dinga ɗauko tano na fetur yana zuba zai kashe, sai dai ta ƙaru. To haka musulunci. Amma in ka ga an nasara, to da musulmi ba a kansa suke ba. To wannan kuma dawowar ita ce mai wahala. Mai wahalarta shine jajirtattun da za su tsaya su bi. To wannan ita ce matsala. Sai an yi a hankali ƙwarai kuwa. Eh, an yi a hankali, sai an tsaya. Allah ji kama na ibi Suleiman Wali, da aka kaddamar da shari'a a Kano, kuka ya dinga yi. Na tambaye shi, akar maka Allah, yau ai munna ake ce? A munna ce, amma ka kalli adadin da suka taru, dukkaninsu da gaske suke, so suke a kai su akan abin da Annabi alaihi ya dora al'umma. Ya ce yau wanda zai ja su da gaske ya kai su shine ban gani ba. Ya cin aro ya ce ban gani ba. Wanda zai bi tsakaninsa da Allah, bai sofa na komai ba, ya kai su yanda Annabi sai ja sahabbansa suka tafi ruwan alaihim, to wannan ce ban gan shi ba. To gashi kuwa wanda zai tsaya wa al'ummar, ita kuma ta bi shi, ta zama abin tana sansa, ta fahimta. To shi ko sai an yi haƙuri, tun ana ƙasa ƙasa har abin ya kai abin ya shiga zukata, sai an yi wannan. To shi ko babban magani ilimi, shine maganin dukkan matsala. In akwai sani, ba inda za a yaudare ka, duk abin da aka zo da shi kana kallo. In aka ka san ba a kama biri sai aka kama da biri. Yana kama da birin, ka san ba birin ba ne in kana da ilimi, kama da biri idan ya kama ka. To shine babban magani, ilimi. Amin. To shi kuma waye san kimarsa? Shi ko mai ilimin shi ma ya san matsayinsa. Sai na Ali radiyallahu anhu cewa ana abdu man allamani harfan wahida.
Ni bawan wanda ya sanar da harafi ɗaya ne, duk wanda ya kwan harafi ɗaya na da bawa ne. In sha a ba'a, in ya so ya sai da ni, wa in sha istaraka, in ya so ya bautar da ni, wa in sha a taka, in ya so ya yanta ni. To wa yake da ilimi wannan? Da zan maka da nake gaya musu maganar Suratul Kafi, wadda ta yi magana yadda mai koyan karatu iki, mai koyan karatu yadda iki. Da annabin Musa alaihi da Khidir suka haɗu, mai annabin Musa alaihi salam ya ce masa, in ya ce uridu an usahibaka, ko uridu an uzamilaka, ko uridu an attabi'aka, to ba a yi daidai ba ga mai ilimi. Domin a lokacin ya yanke hukunci, me zai yi shi kuma? Amma dan a koya wa mai koyan karatu gurin malami sai ce hal attabi'uka, shin na bi ka? Bai ce zan bi ka ba. In ya ce zan bi ka yanke hukunci, ba za a ba shi ansa ba. Na bi ka, annabi ne yana zance da Allah, amma wallahi da ya shigo maganar ilimi sai da ya aji wannan kaf. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta minhu rushdan. Shi kuma ya nuna ustaziya, shi malami ne. Sai ce lan tastadi a ma iya sabara, ba za ka iya haƙurin zama da ni ba. Yana so ya nuna cewa in dai ilimi za a yi to da malam sai kai haƙuri. Siffarsa kenan, in babu wannan ba abin da za ka yi. Sai ta ce satajiduni in sha Allahu sabiran wala asi laka amra. Annabi fa mursali kalimullahi ya ce satajiduni in sha Allah, sai da ya fara gabatar da mashi'a, sannan ya ce za ka same ni in Allah da mai haƙuri. Bai ce za ka same ni mai haƙuri in Allah ya so ba, sai da ya fara gabatar da in Allah ya so za ka same ni mai haƙuri. Annan in na haƙura za a asi laka amran, umarninka kowane iri ne ba zan saba ba. Sai ce to shikenan, ni kuma ga sharaɗi na, kar ka tambaye ni duk abin da ka gana yi sai lokacin da na fassara maka. To a gana koya mana, to yanzu wane ne yake ganin ilimi da wannan kimar? Aje annabta da risalar da komai, tun da ce aka yi koyi karatu a wurin sai yadda. Ba fa wasa ba ne wannan ƙur'anin, sai fa mun fahimce shi, shi ne zai sake busa mana rai. In ba mu gane shi ba abin da za mu yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na?
Wani bawan Allah ya rubuta duk Allah masa tambaya.
To.
Aure yayi shi ina Gusau, matar tana nan.
To.
Amma tafiya ta tafiya sai ba abinci, ba wata mu'amala mai daɗi, sai ta ce ba ta yi, ta ce ba ta yi, ya ƙi ce shi ba zai saki ba. A ƙarshe dai ya ce to sai an biya shi da abin da aka kashe, ya kashe hatta da laifi sai an biya shi. Allah ta malam, haka shari'a ta ajiye ko tunda sun haihu, dan kuma ya girma har ya kai wajen shekara 5, amma ya ce hatta lefe da komai da komai a lissafi yake sai an biya shi. Shari'a ta zo da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah sala na tambaya, wani ne ya aiko shi a tambaya, ya auri mace, shi yana wata jiha can, tsakaninta da jihar Kano wataƙila sai an shiga wajen jiha uku ma, ko ita ce ta uku. To ita kuma matar tana Kano har da haihuwa, ko kuma ya tafiya sai ya shantake, ba ciyarwa, ba tafatarwa, ba kayan kwalliya, ba kayan wanka da na wanki. An yi an yi yaƙi ya sake ta, ya ce in kwa tana so sai dai a biya shi komai, hatta lefen da ya sai an biya shi. To wannan in ƙa'ida ce wurin alkali za ta aje a zube masa harkar ciyarwa da abubuwa, mai shari'a zai sa shi sai ya yi. Idan ya dawo zai yi, shi kenan, sai ta yi haƙuri sannan san haihu. Amma in ya ƙi ya sake ba shi dama, ya ƙi sake ba shi dama, alƙali zai kashe auren, sai ta yi zamanta lafiya. Sai kuma wata hanyar, in ta ga ita za ta zauna a auren da shi kuma za ta dinga ciyar da kanta amma sadaka, Tana da hanyar samu, in ta ba wa kanta ta ba ɗan, to mijinta ba wa sadaka. Saboda haka Allah ba zai tambaye shi akan haƙƙinta ba, domin shi shi da ita. Ita kuma Ubangiji Subhanahu ta'ala zai ba ta lada iri biyu, zai ba ta ladan sadaka kuma zai ba ta ladan sada zumunci. Amma ba wanda zai tilasta mata sai in ta ga dama za ta yi, tana da iko. In kuma za ta dinga ci da kanta, a dinga lissafi, tana bota tana ajiyewa, an zai alkali sai ya biya ta, sai ta yi. In ta ga duk ba za ta iya wannan ba, to sai ba za ta yi ba. Alkali zai gama duba ya ga gaskiyar abin, shi ya san yadda zai raba auren. Ya ba a shiga cikin lamarin kotu a ce ga yadda alkali zai yi, shi zai kalli abin sai ya yanke hukunci. Eh, wannan shine kawai abin da za a yi. Amma dai kira na ga maza su duba Allah, dan yanzu an samu zukatan maza sun mutu. Kuma daman na sha faɗa, kun ga tallan ƙayyade iyali ba wanda za su kwana ciki irin mata, domin maza ake ta sa su su sare, ana ta nuna musu ɗaukan nauyi ba daidai ba ne. To wanda za su fara zama victim su ne mata. Su ku ci aka yi a ɗau nauyinsu, to za a kasa. To yau gashi abin ya fara fidda kai, ya fara fantsara 'ya'ya, kuma haka za a ci gaba, abin sai ya fi haka muddar ana kiran mutane su dinga ƙayyade iyali. Saboda sai an gaya musu za ku kasa ɗaukan nauyi, za ku kasa kaza, kaza yana mai ku, kaza yana mai ku, shikenan. To sannan daga nan sai iyaye, su ma idan da ƙarfin su ya ƙare ba ɗan da zai ɗau nauyin su. Sai ƴan uwa, in larura ta same su ta rashin lafiya ko ta karaya arziki, ba wanda zai musu wani abu. Wannan uku su za su shiga bala'i akan ƙayyade iyali, ko ba daɗe ko ba jima, muddar ana tafiya akan wannan sai wannan ya biyo baya. Sai dai roƙonmu da Allah subhanahu ta'ala, ko abin ya kau sama ya toro to Allah fa sai ya jeho shi insha Allah, in dai Allah ne. Wanda bai san shi ba zai yi shakkun abin da na faɗa, wallahi san shi ya tabbatar wallahi sai ya yi. In ka ga mutum bai faɗa bala'i ba in yana cikin wannan, wallahi sai ya fita. Amma muddar bai fita ba, ko bai gani ba, sai ran da zai mutu zai gani. Ba da wasa nake ba. Ai ɓanna aka shigo da ita ba ƙarama ba, ta fara tabbata akan matan Allah. Maza a ƙoƙari a ɗauki nauyi. Duk ran da ka samu kanka ɗa namiji, sai ka yi wa kanka tambaya, me yasa Allah ya yi ka namiji? Dan ka zama da kibari, ka ɗauki nauyi. In ba za ka iya ɗaukar nauyi, sai ya yi ka mace kurin, sai ka je kai ma ɗauna ka nauyin, shikenan. Amma kana namiji, yaushe za ka tsaka ka lalace? Ha, shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa da lafiya. Akwai wata baiwa Allah da ta rubuto takarda da nuna damuwa cewa tana da 'ya'ya sai su rasu. Ta haihu guda takwas duk sun rasu. Amma yanzu abin ya riga ya gabanta. Ɗaya daga ciki shi ma ya kwanta rashin lafiya. Ta ce kullum cikin zulumi take tashi da hankali, ya za a ƙare. Ke roƙon addu'a kan malam ya mata addu'a Allah maɗaukakin sarki ya raya su. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya kula da ita. Haka nan ta dinga jero abubuwa da yawa. Allah ya saka da alkhairi. Akwai bawan Allah shi ma da ya rubuto neman addu'a cewa kasuwar da suke ana ta shiga kullum kusan sai an musu sata. Ke roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye abin su samu sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ita wadda ɗa yake ya'ya suke mutuwa a yanzu ta ce tana da waɗansu ko har biyar. To ai kaga bata zama mai wabi ba kenan. Wannan da ba shi da lafiyar ta je na zulumi, in ya rubuta zai mutu sai ya mutu, zubinta zai maka, in kuma ya nufi zai rayu sai ya rayu, shi dai a koma gurinsa. Ko babanmu ya taɓa ba mu labarin wata mace, duk ɗan da ta haifa mutuwa yake, ya ta haifa mutuwa yake, dan ta haifi ya har ta fara datawa, an fara sa rai, ko sai ta faɗi ba lafiya irin yadda wa'ancan suke, ita ma ta fara. Sai uwar ta zo ta kalle ta, ta ce Allah baka da kishiya, da akwai wani Allah ba kai ba, wallahi gurinsa zan koma, amma bayan da zan yi. Kaga tsantsar tauhidi, ta yadda ba shi da kishiya.
Sai da wani da akwai wani sai koma gurinsa. Shikenan sai yarinya ta watsaki. To daga kanta an ce duk zuri'ar ba sa mutuwa sai sun haura shekara 100. Ya isa ne ai. Tunda ta koma gurinsa da gaske kawai sai janye abu kuma ya ba su tsawon rai. Sai koma gurin Allah, kowa ce ba abin da Allah baya yi. Kun ga wanda alkali ya faɗa, ita ɗan ya girma ma ya zama saurayi, ya mutu aka sa shi a makara, za a fito da shi a yi masa sallah, ta zo ta kalli gawar. Me ta ce? To Ubangiji in ka yadda, ba fa daga wani gari ba, a cikin garin Madina ta canja unguwa. Ta ce in canja wannan da idan ƙaunar ma'aikinka ne wannan ka janye mutuwan nan. Sai bayan na gama rayuwa na mutu sannan yaron ne mutu. Abincin da aka shirya da shi aka ci, aka yi sallama ta bai mutu ba sai bayan ta mutu. Ba fa wani abu a gurin Allah da yake da wani bai gagare shi wai za ka gan shi gingirin bai isa ba, sai dai in bai soye ba. In kuma yadda zai shi kenan sai abin mamakin sai kama daina mamaki ai, saboda ya wuce haka. To shi kenan. Allah wannan roƙonka ka raya mata 'ya'yanta, ka raya zama masu tsawon rai. Allah ka sa su zama masu biyayya. Allah ka sa zama masu biyayya. Allah ka sa zama cikin masu godewa Allah subhanahu wataala. Allah ka sa zama cikin bautawa Allah subhanahu wataala, masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, masu karanta littafin Allah subhanahu wataala, masu aiki da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
اللهم ثبتنا على الإسلام، توفنا على الإيمان.